Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya. Da farko ga kanunsu. Tsohon jagoran 'yan Shi'a Muqtada al-Sadr na dab da lashe zaɓen ƙasar Iraki. Ƙasar Iran na tattaunawa da Turai kan batun nukiliyarta. Shugaban hafsin sojin ƙasa Tukur Buratai ya ba sojojin Najeriya wa'adin makonni 3 su zaƙulo 'yan ta'addan birnin Gwari. Ma'aikatan ƙasar Zimbabwe sun yi watsi da ƙarin kashi 10 kan albashinsu. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin labaran na yau 15 ga watan Afrilun shekara ta 2018, wanda ni Sani Hamza Funtuwa zan gabatar. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Tsohon jagoran 'yan Shi'a Muqtada al-Sadr na dab da lashe zaɓen ƙasar Iraki. Jam'iyyar da tsohon shugaban mayaƙan Shi'a ke jagoranta a Iraƙi, Muqtada al-Sadr, na kan hanyar lashe zaɓen gasar da aka gudanar a ƙarshen makon da ya gabata bayan sanar da sama da kashi 90 na ƙuri'un da aka kaɗa. Mr. Sadr dai bai tsaya takarar Firayim Minista ba, sai dai nasarar mamaki da haɗakarsa ta samu zai ba shi daman tasiri wajen zaɓen wanda zai samu wannan mukami. Rahotanni sun bayyana cewa wannan babban nasara ce ga Muqtada as-Sadr, wanda ya bayyana kansa a matsayin fitacce da ke adawa da rashawa, kuma ya yi fice wajen nuna adawa ga Amurka da kuma Iran. Firayim Minista mai ci Haidar Al-Abadi ya gaza kaiwa akan abin da yake tsammani duk da nasarar da Iraki take samu akan ƙungiyar IS a ƙarƙashinsa. Al-Abadi ya buƙaci dukkanin jam'iyyun siyasar ƙasar da su mutunta sakamakon zaɓe idan har aka kammala. Ana shirin sabuwar zanga-zanga a Gaza. A yau al'ummar Falasɗinawa suka yi shirin gudanar da sabuwar zanga-zanga kwana 2 bayan da dakarun Isra'ila suka kashe mutane aƙalla 59 a Gaza. A ranar 15 ga watan Mayun kowace shekara ne ranar da Falasɗinawa suka yi wa laƙabi da Nakba, wato ranar da aka shaida mummunan bala'i. A ranar ce dubunnan jama'a suka fice daga gidajensu yayin da aka kafa Isra'ila a shekara ta 1048, wanda ke cika shekaru 50 da kafuwa. An dai fuskanci tashe-tashen hankula ne sakamakon buɗe ofishin jakadancin Amurka a birnin Ƙudus. Jami'an Falasɗinawa sun ce baya ga waɗanda aka kashe, akwai kimanin mutum 2,700 da suka samu raunuka a tarzomar. Ana kallon tarzomar a matsayin mafi muni a Gaza tun bayan yaƙin shekara ta 2014. Sauyawa ofishin matsuguni daga Tel Aviv ya yi matuƙar harzuka Falasɗinawa waɗanda ke kallon matakin da Amurka ta ɗauka a matsayin nuna goyon baya ga Isra'ila na iko da birnin. Sai dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojoji na kare kansu ne daga mayaƙan Hamas, wanda ya ce suna son wargaza Isra'ila. Tuni dai wasu ƙasashen duniya suka yi Allah wadai da kashe-kashen da aka yi, inda Kuwait ta bayyana abin da ya faru a matsayin babban abin takaici. Ƙasar Iran na tattaunawa da Turai kan batun nukiliyarta. A yau ne ministan harkokin wajen Iran, Muhammad Javad Zarif, ke tattaunawa da wasu ƙusoshin ƙungiyar tarayyar Turai a birnin Brussels a jerin ziyarar da ya fara a ranar Asabar da ƙasar China zuwa Rasha ta neman mafita da kuma ɗorewar yarjejeniyar nukiliyar ƙasar wacce aka cimma da ƙasashen Turai bayan ficewar Amurka daga cikinta. Mr. Zarif ya fara ziyarar ne a ranar Asabar daga China, inda ya gabatarwa mahukuntan ƙasar ƙorafin ficewar Amurka daga yarjejeniyar nukiliyar ta 2015 tare da neman goyon bayan China wajen ci gaba da ɗorewarta. Kafin ya zarce Moscow, inda suka yi doguwar tattaunawa da takwaransa na Rasha, inda daga bisani ne kuma a yau ya wuce Brussels don tattaunawa da sauran ƙasashen Turai. Ƙasashen Turai sun lashi takobin ganin sun ci gaba da aiki da yarjejeniyar duk da ficewar Amurka daga cikinta.
Da farko dai Iran ta lashe takobin watsi da yarjejeniyar idan Amurka ta fice daga cikinta, amma daga bisani ta sassauta matsayinta ganin ƙasashe biyar da suka cimma yarjejeniyar da ita a shekara ta 2015. Ƙasashen sun haɗa da Birtaniya da Faransa da Jamus da Rasha da kuma China, waɗanda suka nuna rashin jin daɗin su da ficewar Amurka ba tare da wasu muhimman hujjoji ba. Za a iya cewa shugaba Donald Trump ya cika alkawarin da ya ɗauka na fitar da ƙasar daga cikin yarjejeniyar, kamar yadda ya yi wa ƙasar Amurka alkawari a yayin neman zaɓensa. Sama da yara 20,000 ne ba sa zuwa makaranta a jihar Nasarawa da ke Najeriya, sakamakon rikicin ƙabilanci da ya mamaye kudancin jihar Nasarawa da ke Najeriya, wanda ya shafe ƙananan hukumomi biyar da suka haɗa da Lafiya, Doma, Kiyana, Obi da kuma Awe, ya yi sanadiyar sanya dubban ƙananan yara zaman dirshan a gidajensu. Rikicin da ya sanya malaman firamare guduwa domin neman mafaka, wanda kuma ya sanya iyaye janye yaransu daga cikin makarantun. Hukumar bada ilimin bai ɗaya ta jihar Nasarawa Subeb ta ce duk da cewa akwai wannan matsalar na rashin karatun yara, amma adadin da aka bada ba lalle bane ya kai hakan saboda ba ƙididdiga aka yi ba, tana iya yiwuwa ya wuce hakan ko kuma ya gaza hakan. Sakamakon haka ne kuma hukumar kula da ilimin bai ɗaya na jihar ta yi gaggawan samar da kwamitin da za su binciko adadin yaran, sannan ta san matakin da ya kamata ta ɗauka. Shugaban hafsin sojin ƙasa Tukur Buratai ya ba sojojin Najeriya wa'adin makonni 3 su zaƙulo 'yan ta'addan Birnin Gwari. Shugaban rundunar sojin ƙasa Janar Tukur Buratai ya baiwa rundunar soja da aka girki a ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna wa'adin makonni 3 kan su zaƙulo waɗanda suka kai mummunan harin ta'addanci a garin Gwaska. Buratai ya bayar da wannan umarnin ne a lokacin da yake ƙaddamar da sansanin sojin da aka kafa a Birnin Gwari. Idan ba a manta ba, kwanan nan ne wasu 'yan ta'adda suka kai wani harin ta'addanci a garin Gwaska, inda suka hallaka akalla mutane 71, a cikinsu kuwa har da ƙananan yara. Ƙasashen duniya sun yi tir da kisan Falasɗinawa 59. Ƙasashen duniya na ci gaba da Allah wadai da Isra'ila kan kisan da sojojinta suka yi wa Falasɗinawa 59 da ke zanga-zangar lumana ba tare da makami ba a Gaza lokacin da Amurka ke buɗe sabon ofishin jakadancinta a birnin Ƙudus. Ƙasashe da dama a cikinsu kuwa har da Birtaniya da Faransa da Rasha sun ƙi goyon bayan shirin mayar da ofishin jakadancin na Amurka zuwa birnin Ƙudus, yayin da wasu 128 a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi Allah wadai da yadda Amurka ta bayyana Ƙudus a matsayin cibiyar Isra'ila. Cikin ƙasashen da suka nuna ɓacin ransu kan kisan na jiya har da Afirka ta Kudu, wacce ta janye jakadanta da ke Isra'ila. Ita ma dai Saudiya, wadda abokiyar ƙawancen Amurka ce, ta ce bata ji daɗin ganin yadda sojojin Isra'ila ke kisan Falasɗinawan ba, tare da bayyana buƙatar ƙasashen duniya su yi wani abu domin dakatar da kisan bayan Allah. Jakadan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansur ya ce suna tattaunawa tsakaninsu wajen kiran taron gaggawa da zai yi Allah wadai a kisan. A ɓangare guda kuma, yau ne Falasɗinawa ke shirin gangamin cika shekaru 70 da ƙwace musu filaye da kuma raba su da matsugunninsu da Isra'ila ta yi a shekara ta 1948, ranar da suka yi wa laƙabi da Nakba, wato bala'i, abin da ya tilastawa dubunnan su tserewa daga yankin baki ɗaya. A yau ne kuma ake sa ran jana'izar mutanen da sojojin na Isra'ila suka kashe a lokacin zanga-zangar ta jiya. Ma'aikatan ƙasar Zimbabwe sun yi watsi da ƙarin kashi 10 kan albashinsu. Ƙungiyoyin ma'aikata a ƙasar Zimbabwe sun yi watsi da tayin da gwamnatin Emmerson Mnangagwa ta yi musu na ƙarin kaso 10% kan albashinsu, bayan da tun farko suna miƙa buƙatar ƙara musu albashin zuwa ninkin 100%. A makon jiya na dai shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya amince da ƙarin kaso 10 na albashin ga jami'an soji da 'yan sanda da sauran ƙananan ma'aikata kafin nan da watan Yuli, lokacin da ƙasar za ta gudanar da zaɓen karo na farko tun bayan hamɓarar da gwamnatin Robert Mugabe. Sai dai kuma a cewar wata ƙungiya ta musamman da ke wakiltar ilahirin ma'aikatan ƙasar, har yanzu ƙarin na kaso 10% bai taimaka ba, ta yadda dubunnan ma'aikatan za su fice daga cikin ƙangin talaucin da suke a ciki. Manyan ma'aikata a Zimbabwe dai na ɗaukar aƙalla dala 591, yayin da ƙananan ma'aikata ke ɗaukar dala 253 kowane wata. Zimbabwe dai na kashe aƙalla kaso 90% na kowane kasafin kuɗinta wajen biyan albashi da kuɗaɗen fansho, sai dai kuma Emmerson Mnangagwa na fatan daidaita matsalar kafin babban zaɓen ƙasar wanda ba a sanar da ranar da za a gudanar da shi ba.
Jihar Zamfara da ke ƙasa Najeriya ta yi bikin ƙona bindigogi kusan 6,000 da ta karɓe daga hannun 'yan bindiga a ƙarƙashin shirinta na yin afuwa. Bikin ya samu halartar jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma wakilan gwamnatin tarayya. Jihar Zamfara da yana fama da munanan hare-haren 'yan bindiga da ke kai ga asarar ɗimbin jama'a da dukiyoyinsu a lokaci zuwa lokaci. Duka duka kuma labaran duniyan na yau kenan, wanda ni Sani Hamza Funtuwa na gabatar daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya.